Game da mu 'yan Izala, akwai abin da yake faruwa ga wasu, ko zan ce 'yan salafiya, masu kiran kansu salafiya, suna nuna Malikawa wasu, ko na ce wasu daga cikin Malikawa, kamar suna ƙyamatar hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su kuma Malikawan nan gani suke shi hadisi bai yiwuwa a ruwaito shi haka kawai a yi aiki kai tsaye da shi ba tare da an duba abubuwa a cikin wannan hadisi ba, an ga abin da za a ciro, abin da ba a yi ba a bar shi. So ganin su kawai da an ruwaito hadisi an ce ƙala Allah ƙala, kawai shikenan a yi aiki da shi. Akramakallah, ya abin yake?
A'a, wato shi su hadisai abubuwa ne waɗanda suke suna da yawa. Sannan kuma aiki da hadisi sai an bi waɗansu ƙa'idoji waɗanda yake sawa a aiki da shi. Sannan kowane malami daga cikin waɗannan mazahibul arba'a ɗin akwai ƙawa'id da yake ɗaukar ruwaya domin yin aiki da ita. Sannan kuma in bai ɗauki ruwaya wannan ba ko wannan hadisin ba, yana nuna ya ƙaryata shi ba ne. Illa hanyar da ya biyo ne ko kuma yanda ya ta'asisin mazhab ɗin shi. To wannan hadisin ya saɓa da wannan, amma kuma ba shari'a bace ya saɓa mawa shi. Domin su bayan Allah da kake cewa masu da'awar salafiya ba 'yan uwanmu ne. Kuma ahlus sunna ne. Illa dai an samu kuskuren fahimta ne. Domin in ka lura da maganar da Abdurrahman ibn Abi Laila yake faɗi, da yake cewa wala yatafaqahu ar-rajul fil hadith, mutum ba zai zama cewa ya fahimci hadisi ba sai ya yi riƙo da wani ya bar wani, sai ya ɗauki wani ya bar wani. Domin hadisai ne za ka gansu wani lokaci ma suna mu'arada. To amma malamai su ne suke warware wannan. Sai su ce ga dalilin da yasa, ga dalilin da yasa, to sai kai wannan ya ɗauki wannan, wannan ya ɗauki wannan, ya bar wannan. Kuma sahabban Manzo sallallahu alaihi wasallam sun watsu a ban ƙasa, su da suka samu daga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan haka kowa da ilimin da ya tafi da shi daga Manzo sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan abin da ya karantar da mutanen shi da ya ji daga Manzo sallallahu alaihi wasallam, fahimtar shi kenan. Wannan ma da ya ɗauka ya je karantar da mutanen shi, ga abin da ya fahimta daga Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma magana duka gaskiya ce. Dan haka wannan babu wani kuskure a ciki. Kuma ba kuskure ba ne in ka ce zaka bi mazhab a ɓangaren fiqh. Domin a ɓangaren tauhidi da sira duka waɗannan wato malamai na mazhab duk abu ɗaya ne. Da sira da tauhidi duk ba su da wani bambanci. Duka abin da ya inganta daga Alƙur'ani, daga sunna, mun sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam, suna kan shi. Abin da ya zo cikin Alƙur'ani wanda yake muhkam suna kan shi. Dan haka amma abin da ya shafi ahkam to shine suke da saɓani a kai. Dan haka dan na ɗauki wannan na bar wannan ba yana nuna cewa na ƙaryata wanda na bari ba. Eh, kuma bai nuna abin suka ba ne ga in na ce ga mazhab ɗin da na bi kan wannan, duka ƙarƙashi ne na soyayya ga Manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Eh.